Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. To insha Allahu yau wannan bidiyon namu zai nuna mana wani abu wanda yake da ya shafi editing ɗin bidiyo. To amma kafin mu nuna mana wannan bidiyo, dala muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne, yau ne farkon zuwan su, to su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa, don ta wannan hanyar ne kaɗai za su dinga jin a saukar bidiyo akan wayoyinsu da zarar mun ɗora bidiyo ɗin. Sannan kar su manta da Allah su danna alamar liking, don ta wannan hanya za mu gane suna son mu ci gaba da kawo abubuwan da suka shafi editing ɗin bidiyo a cikin wannan channel mai albarka na Kayan Hausa TV. To insha Allah abin da za mu nuna a cikin wannan bidiyo shine yanda za ku ga idan masu nuna abu kamar wanda suke abubuwa irin namun nan, za ku ga dai a farkon bidiyon na ɗan saka muku wani bidiyo gajere yanda za ka ga yana nuna wani abu. Za ku ga bidiyo ɗin yana yin zooming, yana matsowa, sai ka ga an taɓa wurin. Ai za ku ga irin wannan, in kama abu yana nesa ya yi ƙanƙanta, to sai ku ga an matso bidiyon, za ku ga bidiyon yana matsowa haka da kanshi, sannan mutum sai ya taɓa wajen. To wannan ana amfani da shi a wajen abubuwan da suka shafi kamar wanda yake koyar da wani abu a YouTube ko wani abu makamancin haka, yanda za ka matso da bidiyon yanda mutane za su ga yanda kake nuna wannan bidiyo ɗin. Da haka insha Allahu za mu nuna muku wannan al'amari a cikin wannan bidiyo ɗin. Da Allah kar a manta a danna alamar liking, dan za mu gane mutanen da suke bibiyan mu sosai a channel ɗin. Muna godiya sosai, ko biyo mu a cikin bidiyon kamar haka insha Allah.
To masha Allahu, kamar yadda na riga na yi muku cikakken bayani ko kuma na yi muku bayani a taƙaice yanda za ku fahimta. To ga wanda ba su fahimta ba ko ga wanda ya fahimta ɗin yana so ya ga yanda ake yin wannan tsari. Kamar yadda na muku bayani cewa yanda za ka ga bidiyo yana yin zooming, wato za ka ga in ana so a nuna wani abu a bidiyo sai a matso da bidiyo ɗin, matso da shi, wato wanda za a nuna abin ya zama idon mutane zai ga abin sosai, a matso da shi a fuskar waya. Kamar yadda ake gani ita waya ta in kamar za ka yi recording na screen, za ku ga ita waya tana zuwa a tsaye, za ku ganta ƙarama ne. To ya za ka yi ka matso da wani abu da kake so mutane su gan shi sosai, ka yi zooming ɗin shi? Kamar yadda a cikin wannan bidiyo ɗin daga farko za ku ga na ɗan yi muku wani highlighting na irin wannan tsari ɗin, yadda za ku ga abin yana zooming ya zo da kanshi ga irin. To shi wannan zooming ɗin kala-kala ne. Da haka insha Allahu a yanzu zan nuna mana aƙalla a kala ɗaya, sannan kuma insha Allahu zuwa wani lokaci zan yi mana wani, zan kuma yi mana wani. Shi wannan zooming ɗin zan nuna mana kala uku ne. To amma yanzu matakin farko zan nuna mana kala ɗaya wanda yake daga shi kuma na gaba zan mana wani bidiyo don kada in tsawaita bidiyon ya zama ya yi tsayi sosai, shi yasa zan taƙaita muku shi. Insha Allahu zan yi wannan bidiyon kuma zan sake wani bidiyo ɗin, zan yi na ɗaya, in yi na biyu, in yi na uku, yanda kowa zai fahimta sosai. To yanda za ka shi wannan zooming ɗin a yanzu matakin farko shine daman ka riga ka gama editing ɗin bidiyo ɗinka, ka riga ka sa waya ɗin, sai dai kawai abin da ya rage maka yanzu wannan zooming ɗin shine kawai ya rage maka. To yanda za ka yi shine za ka zo ka shiga kan bidiyon da ka editing, misali kamar haka. Mu yanzu kamar yadda kuke gani, kun ga wannan shine bidiyon da muka editing. To za mu shiga kan shi kamar haka. Za ka zo ka shiga nan gurin in kai ma ka yi kenan. Kamar yadda kuke gani ga wannan waya ɗin a nan, ga shi nan mun ɗora ta ta hau sosai. To yanzu za mu yi zooming na wani waje wanda muke so mutane su gani. In kun kula sosai a wannan fuskar waya ɗin, za ku ga cewa akwai WhatsApp a nan, ga WhatsApp, ga su Chrome, ga su wasu abubuwan nan dai. To ga kuma agogo nan, ga kuma wannan wurin. To kun ga dole za mu zaɓi wani guri wanda za mu gwada zooming ɗin a kan shi. To yanda za mu yi, misali bidiyon ka yana tafiya haka, sai aka zo daidai nan, A nan ne kake so ka nuna wani abu. To yanzu abin da za ka yi, abin da za ka nuna ɗin idan yana saitin, misali yana gaba, kamar ya kai kamar sakan 20, to sai ka ɗanyo baya. Shi yasa na ce zan nuna muku kala biyu ne. To amma ko da ba ka yo baya ɗin ba, a ba matsala insha Allah. Bara yanzu dai in nuna muku a yanda za ku yi guda ɗayan kenan. A hankali zan nuna muku sauran ma. Akwai wanda yake matsowa a hankali gaba ɗaya, akwai kuma wanda za ku ga gaba ɗaya ya zo kawai gaba ɗaya, wato ya tsaya. To yanzu abin da zan muku shine, kamar yadda kuke gani, a bayan kai haka wannan waya ɗin, za ku ga bidiyon nan, wannan nan gurin, kun ga wannan shine recording ɗin da muka yi na screen record kenan. Shi kuma nan na ƙasa, wato wannan ɗin waya ne, wato fanko ne na waya, ko in ce case zan ce masa ko menene, wato shine na waya. Kun gansa a wannan guda biyun kenan ko? To wannan guda biyun sai ka taɓa shi wannan na saman kamar haka, wato sai ka taɓa shi recording screen ɗin da kai kenan. Sai ka zo ga wannan almakashin, misali abin da zaka nuna ɗin a daidai nan ne kake so a nuna ɗin. Ga almakashi, sai ka danna wannan almakashin kamar haka. Idan ka danna shi, za ka zo nan na ƙasan nan, sai ka yanka shi kamar haka. Za ku ga nan gun ya rabu biyu. To kar ka motsa hannunka da kai, kar ka taɓa ko'ina. Sai ka zo nan ƙasa, shi wannan kwanson waya ɗin na ƙasa, sai ka taɓa shi. Kula kakka hannunka ya goce daga setin wancan ɗayan. Kada kai gaba, kar kai baya, saboda in kai gaba kai baya, to abin ba zai kyau ba, za ka ɓata shi. Da haka ya zama kayan kasa a seti yauwa. Sannan sai ka sake zuwa nan almakashin dai, sai ka ƙara danna shi. Sai ka zo nan ƙasa ɗin dai, sai ka yanka. Za ku ga shi ma wannan na ƙasan, za ku ga ya yanku. Kun ga na yanka su, kuma yankan nasu za ku ga gashi nan yayi daidai ko? Za ku ga a saiti suke. To shikenan, sai ka matso gaba daidai inda bidiyon yayi gaba, inda ka ƙare cewa nan gurin. Wato misali ka ce ga daidai nan gurin, kamar nan gurin, kaga sai ka yanka gurin. To kamar nan gurin da kuke gani inda za ka danna kaza kaza, bayan ka gama musu bayanin inda za su danna ɗin ko ka gama nuna gurin, shikenan bidiyon na zuwa daidai gurin kuma sai ya ƙara tsaye da shi. Misali mu ƙaddara cewa nan ne inda ya gama tsaya, sai ka sake taɓa wannan bidiyon na nan sama ɗin kamar yadda ka wancan na farkon, sai ka taɓa shi kamar haka, shi wannan na recording screen ɗin. Sai ka zo almakashin nan, sai ka ƙara taɓa shi kamar haka. Sai ka zo nan gurin ka sake yanka shi. Kun ga yanku ko? Sai ka zo nan ƙasa hailau, sai ka ɗan danna shi kamar haka, shi ma na ƙasan. Amma ka kula shi ma kar ya goce, so ake zama a seti, su zama a seti. In ya goce ba zai yi ba. Yau sai ka danna wannan almakashin dai kamar haka, sai ka zo ka yanka shi biyu ma kamar yadda ka yanka wancan, sai ka danna wannan good ɗin. To in kun kula sosai za ku ga cewa waɗannan abubuwan guda biyu ga su a tsakiyar nan, mun yanki wani ɓangare, nan mun yanke, nan ma mun yanke. To a nan tsakiyar, a nan abin da za ka nuna ɗin yake misali. To yanda za ka yi shine, idan ka yi kamar haka, misali kun gan shi kamar haka, kun gan shi baya zooming ko? To yanzu sai ka yi haka, sai ka kama wannan leɓen na wayar, sai ka buɗe haka. Misali za mu nuna WhatsApp ɗin nan ne ko? Kamar yadda kuke gani ga WhatsApp ɗin nan, kun gan shi? To bayan ka gama janyowa, sai ka danna ita ma wayar ta nan ƙasa ɗin, ka danna haka. In ka danna ta ita ma sai ka kama, sai ka janyo haka, sai ka janyo, ka janyo, ka buɗa dai, ka buɗa. Za ku ga cewa gashi a haka shine daidan faɗin wayar ko? Kamar yadda kuke gani. To ba haka ba, na ɗan yi mantuwa kaɗan, bara in ɗan yi mana baya. Kun ga yanzu na koma baya kaɗan ko? To abin da za ka yi, za ka taɓa kan bidiyon da shi wannan da muka yi daga farkonsa kuma, amma daga farkon nan ɗin ka tabbatar da ya zo ƙarshe, sai ka zo ka taɓa wannan key ɗin, kun gan shi nan? Wannan key ɗin sai ka taɓa shi kamar haka, kun gan shi? Sai ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi sai ka janyo bidiyon, ka janyo shi haka ƙarshen nan, ƙarshe za ku ƙarshen shi wannan wanda muka yanka ɗin, sai ka kama shi, sai ka buɗa shi, sai ka buɗa shi kamar haka, kamar yadda na fara muku ne kuskure na wannan. Kun ga ga WhatsApp nan ko? To a ce shi muke so mu danna, shikenan sai mu danna good kamar haka.
Sannan muka danna, sai mu zo mu ƙara danna wannan na ƙasan hoton kwanson wannan waya ɗin, sai mu ɗan janyo shi ya dawo farko shi ma. Yawwa, sannan sai mu sake danna wannan abun, kun gan shi, wannan kuba ɗin ko in ce key, sai mu danna shi kamar haka. In muka danna shi, shikenan, sai mu matso da shi dai hallau kamar haka. Za ku ga shi wancan ya taho saboda an riga an saita shi. Shi kuma wanda ba a saita ba shine za ka ƙara kama, sai ka buɗa shi, shi ma wannan ɗin kwanson waya ɗin kenan. In ka buɗa shi, za ku ga ya zama kamar haka. Kun ga shi ma ga nan ya nuna iya faɗin waya ɗin kenan. To shi kenan, sai ka danna wannan good ɗin kamar haka. To yanzu misali bara mu shiga shi gani kamar haka, sai ka danna a play, wato don ya tafi mu ga aikin da muka yi kamar haka. In kun kula, za ku ga gashi nan yana yin zooming, gashi nan, gashi nan, kun ga gashi nan ya nuna a nan. Kun ga da ya gama kaiwa kawai sai ya dawo daidai. Bara mu sake shiga shi misali ku ga kamar haka. Za ku ga gashi nan yana tahowa, gashi nan tahowa. Kun ga sai ka ce musu nan gurin, kun ga wannan WhatsApp ɗin kaza kaza ko wannan application ɗin, to kun ga ya ƙare. To gwargwadon ƙarshen maganar ka dai, ina fatan al'umma za su gane wannan bidiyo ɗin sosai, za su fahimce shi sosai. To wannan shine insha Allah hanyar da za ka bi ka yi zooming ɗin abu yanda za a ga abin ya fita sosai, kowa kuma zai gani, zai gane abin da kake ƙoƙarin nunawa a bidiyo ɗin. Da haka insha Allah a wannan bidiyo shine na ɗaya a cikin wannan abubuwan da ke cewa zan nuna muku, wanda na gaya muku cewa hanya uku ake bi. Yanzu ga hanya ɗaya na nuna muku don kar bidiyo ɗin ya tsayi. Insha Allahu rabbi zan sake nuna muku wata hanyar a wani bidiyo ɗin na gaba. Ina fatan wannan darasi ɗin ya burge ku. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.